Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
2024. Bayyana muku cewa a yau ne shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ya wata ganawa da wakilan wasu al'ummomi na jihar Diffa. Bayan tattauna da suka yi, ɗaya daga cikinsu ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
اللجنة مكلفة من قبل المشايخ في ولاية ديفا.
Yake su kwamite ne wanda suka zo daga region kin Difa, sun zo ne su bada gudunmawansu, kuma sun zo ne su gaya bisan matsalan da suke fuskanta na region kin su na Difa inda suke da zama. Sun zo gaisuwan da suka kawo corona saron da aka zo aka yi, sun zo nan wajen gabas kin Difa suka zauna. Yake wannan zaman su zai kawo mana matsala a garinmu da na Nijar da wajen gaba ɗaya. Siyasa suka gan wannan matsalan, suka zo suka gan zaman su da suka yi, suka kawo magana. Suke Libi ba kamar da ba ne ba, yanzu Libi ta sun ci. Yace yanzu da bindigogi da arzikin da sauran wannan duk daga Libi ake ɗaukan su, ake shiga da su Nijar, ake shiga da su Chadi. To saboda su wannan ne suka ga akwai terroristin da suka fito daga Libi wanda suka zo nan, siyasa su ma suka kawo wannan magana. Yace kaman su makiyaya wanda suke daji, yan uwan da suke can sun san da wannan, kuma suna fuskantar matsala tare da wannan mutanen. Siyasa ne suka ji kuma sun san da zaman su suka kawo kukan.
Sai kuma daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a jiya ne ya yi wata ganawa tare da jami'an Bankin Duniya, inda suka tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakaninsu. Albarkacin wannan ganawa, Bankin Duniya ta ce za ta maido hulɗar da ke tsakaninta da ƙasar Nijar bayan dakatarwa da ta yi sakamakon juyin mulkin da ya gabata. Baro Arzika da ƙarin bayani akai.
Hakikan a wajen wannan taron ne da Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ne da babbar jami'ar Bankin Duniya mai kula da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Chadi. Ta tabbatar da cewa bankin ta daidaita al'amuranta da Nijar bayan dakatar da ayyukanta da ta yi yau da watanni 6 biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Jami'ar Bankin Duniyan Clara de Souza ta shaida ma Prime Minister cewa tabbas a shirye suke su maido hulɗa su da ƙasar ta Nijar game da duk wasu tallafe-tallafe na kuɗaɗe da suke bayarwa don gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa a cikin ƙasar ta Nijar. Saboda haka wannan taro ya ba ɓangarorin biyu damar tattaunawa domin warware duk wani kullin da ya kawo cikas ga dangantakar da Bankin Duniya. Shi dai wannan mataki na dawowar Bankin Duniyan ya biyo bayan bita da ta yi game da illahiran ayyukan da ta zuba kuɗaɗen gudanar da su a cikin ƙasar ta Nijar. Ayyukan da Clara de Souza ta ce an yi su ne ta hanyar bin dokoki da ka'idodin Bankin Duniya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi farin ciki matuƙa da Bankin Duniyan ta dawo, kafin daga bisani ya nuna rashin jin daɗin gwamnati da al'ummar Nijar game da matakin dakatarwar da ta ɗauka biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. Firaministan ya ce ya yi mamakin yadda Bankin Duniyan ido rufe ta marama ƙungiyar yawo baya game da takunkumin da ta sama Nijar. Yana mai cewa a iya sanin da ya yi ma Bankin Duniya da dokoki da ka'idodin aikinta, babu wata dokar da ta bata damar marama rufe ma wata ƙasa iyakoki tare da hana shigowar kayayyakin abinci da magunguna ga al'ummarta. Ko kaɗan hukumomi da al'ummar Nijar ba su ji daɗin haka ba, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, domin a wasu shekaru can baya da muka fuskanci juyin mulki, Bankin Duniyar ba ta taɓa ɗaukar irin wannan matsayi ba. A ƙarshe dai, duk da haka, Prime Minister ya buƙaci bankin ta yi nazari, ta auna, ta mizanta sakamakon aikin da gwamnatin ta Nijar ta yi da kuɗaɗen da take ba mu. Idan akwai wani kuskuren da ma'aikatan gwamnatin ta Nijar suka yi wajen sarrafa kuɗaɗe ko tafiyar da ayyukan, Prime Minister ya yi kira ga bankin ta fito fili ta gayi domin gyara kuskuren da ma hukunta duk wani jami'in gwamnatin da aka samu da laifi wajen sarrafa kuɗaɗen da bankin ke tallafawa da su ko kuma gudanar da ayyukan da aka zuba kuɗaɗen domin su.
Duk da a jiya ministoci na ƙasashen AES sun gudanar da wani babban zaman taron su a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso domin tsara hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel AES. Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙasa uku, alƙibla ɗaya, makoma ɗaya.
Yau ƙasashen Burkina Faso, Mali da Niger, mambobin ƙawancen ƙasashen Sahel AES, sun kama hanyar girka haɗakar tabbatar da cikakken 'yancin kansu da ci gaban kansu da kansu da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu tare da kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin Sahel baki ɗaya. A wannan taro da ya wakana a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, an samu halartar ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Niger, General de Corps d'Armée Salifu Modi, da ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Burkina Faso, Brigadier Janar Kasum Kulbali, da kuma ministan ƙasa, ministan cikin gidan ƙasar Mali, Kanal Abdullahi Maiga. Tare da su akwai manya-manyan masana na fannoni daban-daban da kuma wasu ministoci waɗanda aka tattauna tare da su, aka kuma shata hanyoyi daban-daban waɗanda za a bi sau da kafa domin zartar da ƙa'idodin yarjejeniyar da aka sa hannu a kanta tsakanin ƙasashen na Sahel a babban birnin Bamako na ƙasar Mali. Babban manuhar haɗakar dai ita ce ƙara ƙaimin haɗin kan ƙasashen da al'ummominsu da kuma ƙarfafa hulɗa da zamantakewar da ke tsakaninsu cikin girmamawa da bunƙasa tattalin arziki da kuma hada-hada. A ƙarƙashin wannan hange ne ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Nijar, General de Corps d'Armée Salifu Modi, ya yi bayani kan ƙwazon da aka yi a cikin tahiyar ita wannan ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Sahel ta AES tun ranar 16 ga watan Satumba na shekarar da ta gabata ta 2023 da aka kafa ita wannan ƙungiyar kawo yanzu. Daga nasa ɓangare, Abdullahi Maiga, ministan ƙasa, ministan cikin gidan ƙasar Mali, cewa ya yi wannan taro wata babbar dama ce ga ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya da su zo a je tare da su, saboda taro ne da ya ba da damar kafa turaku da kuma shika-shikan kishin Afirka, kishin da zai tabbatar ma Afirka cikakken 'yanci, sannan ya ba ƙasashen Afirka damar morewa da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. An kammala shi wannan taron ne da sanarwar ƙarshe akan hanyoyin da manya-manyan masana da kuma ministocin da suka halarci wannan taron suka shata domin cimma babban gurin ƙasashen Sahel na AES, wanda a nan gaba ba shakka zai taimaka wajen kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin har ma da na ƙasashen Afirka baki ɗaya. Bayan haka an yi wata sanarwa ta musamman don ƙara tabbatar da goyon bayan ƙasashen na Sahel, cewa da Burkina Faso da Mali, zuwa ga ƙasar Nijar. Goyon baya na a gudu tare a tsira tare cikin mutunci da daraja da kuma cikakken 'yanci. A ƙarshe, mazauna wannan taron da suka hada da waɗannan manya-manyan ministoci na ƙasa da sauran manyan masana sun yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, inda suka yi masa fashin baki akan abubuwan da aka tattauna kuma aka tsaida a ƙarshen wannan taro na 'yan uku.
Gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda ko a yau Juma'a nan wasu 'yan ƙasa sun ba da gudunmuwarsu ta hannun Madam Bararraki, shugabar gidauniyar, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin su waɗanda suka ba da.
HAPDP ce ta zo ita ma ta kawo kokarinta akan wannan tahiya da ake tare da mamur da kwami. Yau mun kawo jimillar kuɗi miliyan 1,274. Kokari ne na kowa da kowa, duka ma'aikatan HAPDP suka kawo su ma kokarinsu. Da sunan su ma'aikatan HAPDP, da sunan president da mamur, muna mika sahihar godiyarmu da duka ma'aikata na nan Fonds de Solidarité.
Da sunana da sunan duka mushani wanda suke cikin inspection Niamey 5, da sunan kuma shugabanmu inspector Sayyadi da yake bayanan kuma ya samu ƙarin girma ne. Don mun zo mu ba ku wannan kuɗin taimako gudunmu duka wannan mushanin jika 500 da jika 28 da 160. Kuma muna fatan wannan kuɗin su ƙasanmu, kuma muna roƙon Allah ya kama ƙasanmu kwanci hankali, kuma shugabanninmu Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya kama musu, domin muna son Niger ta zama madubi ga Afirka kamar yadda Hymne National ta ce.
Mutanen Kare Bongu ne, Lori Kwara. Shine suka kawo nasu taimako na kasa wadda kowa na yin shi. Shine mu ma muka kawo shi. Allah ya kara kasanmu gaba, Allah ya kama man mutanen da a gaba, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, a ba mu lahiya.
Représentant ne na NSH Niger, su ma handling personnel suka yi Tattara kuɗi suka kawo gudunmuwarsu don saboda ci gaban ƙasa. Kuma wayan sojoji, Allah Ubangiji ya kama musu, Allah ya kai ƙasar mu gaba, Allah ya ruwa mu na asiri.
Akan suna abun ga 'yan ressortissants wanda suka fito 'yan Sona da Kulbagu da Dalwai, su ne suka abun ga suka taro wanga kuɗaɗen nasu suka ce a aiko albarkacin solidarity na abun ga da suke su ma abun da suka samo kenan. Allah ya kama mu ƙasa, suna bayan abun ga yau da gobe har jibi ma. Allah ya kama mu kowa.
Ina ne ka yi to da kuɗin?
Kuɗin recreation na da ni kama ajewa sai da ya kai jika 5.
Daga nan ya mai sai mu isa a jihar Damagaram, inda bayan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani tare da manema labaru a makon da ya gabata, mai martaba sarkin Murya tare da firefan gunduma sun gudanar da wani taro na wayar da kan jama'a akan wannan tattaunawa da shugaban ƙasa yi. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Kasim Mutare da Lawal Usain daga Damagarankin.
Kasar nan tamu tun daga ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023 ta ɗauki wani sabon salo na tafiyar wato samun cikakken 'yanci bayan juyin mulkin da aka ma wato tsohuwar gwamnati. Kuma jaram kaɗan 'yan kwanaki kaɗan bayan wannan juyin mulki, ƙungiyar nan ta ECOWAS ta saka ma ƙasar nan tamu takunkumi wato marar misali. Ana cikin wato wannan hali ne ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023 ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da kuma ƙasar Niger suka girka wata ƙungiya wadda aka ma lakanin sunan AES, haɗin gwiwar ƙasashen wato yankin Sahel guda uku. Kuma ranar 28 ga watan Juli ne na shekara ta 2023, ta hanyar wata sanarwa waɗannan ƙasashe suka nuna cewar kwata-kwata sun huce daga cikin wato wannan ƙungiya ta sai da yawo. A cikin irin wato wannan hali ne, in ji prefect ta departement ɗin wato Murya, albarkacin wannan gagarumin taro, ta ce ranar 11 ga watan Fabrairu da shige, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci wani babban zaman taro tare da wato 'yan jarida na kowan watsa labaru na ƙasa. Wannan kwa domin kawo ma jama'a haske da ƙarin bayani sosai da sosai bisa kan abin da ya sa muka huce daga wannan ƙungiya ta sai da yawo, sannan da sauran bayanai waɗanda suka zubanci tafiyar ƙasar nan tamu. In ji prefect ta departement ɗin wato Murya, dalla dalla shugaban ƙasa ya kawo ƙarin haske bisa kan dukkan tambayoyin da 'yan jarida na gwamnati wato suka yi masa. Kuma tubarkalla, fiye da awa guda shugaban ƙasa ya ɗauka cikin harsunanmu na gida domin kawo ma jama'a haske sosai da sosai. Ta ce akan haka ne aka ga ya cancanta bayan a nan cikin jihar Damagaram gwamnan jiha ya tara jama'a ya musu, kuma a departament daban-daban yanzu haka muke tara dukkan wakilan al'umma maza da mata don kawo musu ƙarin bayani game da wato wannan tattaunawa da shugaban ƙasa yi tare da 'yan jarida. Wannan kuma zai hana duk wata cece kuce ta kahon watsa labaru zuwa ga abin da ya shafi yanar gizo-gizo da dai wato makamantansu. Daga bisani sai da magajin gari na commune urbaine ta Murya da mai alhurma chef de canton na Murya, mai daraja Alhaji Mutar Musa, suka ɗauki wato bayani don nuna jin daɗinsu da kuma murnarsu game da wannan muhimmin jawabi na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sannan mai daraja sarkin Murya ya jayo hankalin dukkan mahalarta taron in an koma gida a ko'ina cikin fadodi, cikin kulob-kulob, cikin departament gabaki ɗaya zuwa komin-komin, ƙauyuka da rigage, a kawo ma jama'a wato ƙarin bayani sosai da sosai kamar yadda muka saurara yau da safe ta bakin prefect. Daga bisani sai da magajin gari na commune urbaine ta Murya da mai alhurma chef de canton na Murya, mai daraja Alhaji Mutar Musa, suka ɗauki wato bayani don nuna jin daɗinsu da kuma murnarsu game da wannan muhimmin jawabi na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani.
Kuma soja suka kafa ta, su kuma suka kafa ta, umarnin da suka bata saka kawo haɗin sha'anin kasuwa tsakanin ƙasashe, wannan kada samu cikas da shiga da fita ya zama ba matsala. Tunda shi ya zo wannan ƙungiya ya sa ta ƙarƙashin shi, sun yarda wannan ƙungiya abin da ake za ta yi aiki, suka koma suka shiga ƙarƙashin faranshi. Kana gani in aka ta yi haka nan za ta yi asara da yawa. Kun ji kamar yadda Firzan ya faɗi, wani shugaban ƙasa na Turai ya ce zai shiga sasantawa tsakanin Nijar da su Faransai, sai ya ce aka bari wannan Nijar a jihuna take. To shi ne kuka yi shugaban ƙasa ce mu ba yan gidan kowa ba ne, ban ma ƙarƙashin kowa.
Daga yau zaman kanmu muke.
Masanar da kuwa ƙarshe wannan taro ya gudana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna, inda jama'a suka yi maraba ƙwarai da gaske ga wannan jawabi na mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Duk dai a jihar Damagaram kin, bayan gundumar Murya sai kuma gundumar Tant, inda prefan gundumar shi ma ya irin wannan taron na wayar da kan jama'a, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Rakiya Adamu ta shirya tare da Lawal Usaini daga Damagaram kin.
Taron ya hada da magajin nan gari, sarakunan gargajiya, wakilai na ƙungiyoyin fararen fula, wakilan mata da matasa da gungu na al'umma daban-daban. Makasudin wannan taro shine don ƙara faɗakar da al'umma jawabin da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya yi a ranar Ladin da ta gabata. Magajin gari na Tan Kadiri Ala ya yi barka da zuwa tare da kai godiya ga mahalarta taron dangance da amsa goron gayyata da suka yi. A lokacin da yake jawabi, mai girma prefe na departament ta Tan Ibro Idrisa ya taɓo batutuwa daban-daban inda ya ƙara kawo haske ga mahalarta taron. Mai girma prefe Ibro Idrisa ya bayyana irin kyakkyawar niyya ta shugaban ƙasa da gwamnatinsa tare da shan hankalin jama'a da kada su yi aiki da jita-jita.
Kuma ana taba 'yan ƙasa tsoro bisa ga abin da zai biyowa baya. Sai in jaddada muku, komi bai biyowa baya sai alheri. Zaman duniya cuɗanni in cuɗe ka ne. Gyaran da za mu yi mu ji daɗi, mu ne za mu yi shi. Kowa ya kama jikin shi. Shugaban ƙasa yana da kyakkyawan niyya, yana da himmiya niyya ta hudda ƙasanmu cikin ƙangin da take ciki. Abu guda nake roƙon ku da shi da gwamnatin shi, mu taya su addu'a Allah ya cika muna wannan buri namu. Ba mu son a yi amfani da 'yan ƙasanmu. Muna dai kallo mutane da yawa hankalinsu ya fara dawowa. Parti guda gare mu Nijar ce, ina tamanin wannan zance yana da tasiri, kuma muna nan muna ganin shi a zahiri, kowa yana nan yana shiga hankalin shi, kamar yadda su can suka game kai ko da yaushe su zo su cuce mu, mu ma in mun game kanmu don mu kare dukiyoyinmu, ina tamanin babu mai zowa ya sace muna kayayyaki, ya gyara nashi gari, ya gyara nashi gida, ya gyara nashi hanyoyi, mu namu su lalace. Ne su gane saboda ka ai wani jijita, wani an ba shi tsoro an ce da nan zuwa sati 2 menene zai faɗuwa, miye zai lalace. In muna tsaye muka tsaye tsayin daka, ba abin da zai lalace sai abin da za mu gyara.
An ba da dama ga mahalarta taron don yin tambayoyi da kawo ƙarin haske game da jawabin da shugaban ƙasa ya yi. An yi fatan Allah ya shirya masu soki burutsu a kafafen sadarwa na yanar gizo.
Sai mu rihe labarin da jihar Maradi, inda tun da aka gina fitaccen asibitin na Hospital de Reference na Maradi, kawo yanzu akwai wasu kayan aiki da suka lalace kuma aka sa ido aka ƙyale su. Sai yanzu da shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da odar gyaran su da kuma soma amfani da su domin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. A yau Juma'a 16 ga watan Fabrairu nan da muke ciki, gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mama ya kai ziyara gani da ido na ganin gyaran da aka yi. Sanda na tahi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kiwon lahiyar al'umma na daga cikin manyan-manyan abubuwa masu mahimmanci a gurin da shugaban kasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa a gaban shi. A kan haka ne ya buƙaci shugabannin kiwon lahiya su tantance matsaloli da bukatun kayan aiki a manyan-manyan gidajen likitoci a cikin ƙasar nan tamu domin a magance su. A nan Maraɗi bukatun sun hada da gyara radiyoyin hoton ƙirji da sauran na'urorin kayan aiki na gidajen likita, musamman a babban likitan nan ta Reference. A game da wannan umarni ne magabatan na wannan likitar suka kaddamar da matsalolin nasu waɗanda a yanzu sai tarihi.
Yau mun zo ba 'yan ƙasa albishir saboda alƙawarin na shugaban ƙasa da ɗaukar cewa in Allah ya so za a tattalin kiwon lahiya 'yan ƙasan nan. Shi yasa yau muka zo nan saboda wannan alƙawarin da aka ɗauka an cika shi. Na'ura ta bincike na kai cewar scanner, alhamdulillah nan Maraɗi yau ya fara aiki. Akwai wata halar na'ura ita ma ta bincike, radio telecommande, Ita ma wannan da yake Allah da ikon shi da aka kirkiro wannan gidan likita mata aiki ba, ita ma an tare ita ta fara aiki. Da sunan jihar Maradi, sunan duka mara lahiya masu zawa na Maradi neman magani, sai mu shugaban kasa godiya.
Waɗannan na'urorin da aka gyara za su ba da dama ga wannan babbar asibiti ta nan Maradi, Hospital de Reference, ta gudanar da ayyukanta kamar yadda jama'a ke buƙata.
Ina godiya ga da farko shugaban kasa Janar Abdulrahman Tchiani da kuma ministan kiwon lahiya Legisan Colonel Major Garba Hakimi da suka sa hannunsu suka ɗau wanga matsala tamu ta Maraɗi ta hospital da tasu. A cikin lokaci kaɗan aka ciwo kan wanga matsala da ta haddabe mu yau.
Daga yanzu za a iya cewa matsalolin sun kare game da neman magani. Babban likitan ta reference a nan Maradi za ta ci gaba da biyan bukatun 'yan malati.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, annan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan